Na neman komawa ciki bayan da rahotanni suka nuna farashin litar man fetur na iya sake haurawa sama da ₦1,000 bayan da gwamnatin tarayya ta sake sanya haraji ga 'yan kasuwar da suke hada-hadar man fetur.
NMDPRA ita ce mai kula da hulɗan gidajen mai da sai da shi da kuma shigo da mai ɗin. To akwai haraji da suke caza ₦10 per lita. To yanzu sanadiyan ba a shigo da wannan mai ɗin. To shine yanzu sai suka dawo da wannan ansan kuɗin haraji cewa ai yanzu ma man da ake tacewa da muke saya a matatan Dangote, to dole marketers ɗin dole sai sun cire musu wannan ₦10 10 per lita.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce ya fice daga jam'iyyar PDP ne saboda buƙatar kai da kuma mayar da hankali da yake ƙoƙarin yi don gina matasa.
Ba mu da niyyar komawa jam'iyya, ba mu da komawa ko mu haɗa kai ko mu shiga wata jam'iyya. Wannan ƙungiya independent body ce, ba ta da kuma shiga siyasa kowa.
Sai dai kuma jam'iyyar PDP ta ce akwai wata ɓoyayya da tsohon gwamna Bafarawa ke ɓoyewa da har ta kai ga ɗaukar wannan mataki na ficewa daga jam'iyyar PDP.
Amma ba da tunanin matakin hukuncin kotu ya zama dalili, domin hukuncin kotu an yi shi ran Litinin, kuma ya rubuta takardar ajiyewa ranar Litinin. So kaga kenan daman akwai wannan tunani a zuciyarsa. A cikin takardar shi babu inda ya rubuta an saba mashi ko akwai wani saɓani ko an cutar da shi ko akwai wani abin da aka yi wanda bai ji daɗi ba. Don haka mataki ne ya ɗauka na kanshi na ra'ayin shi.
Rikicin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na ci gaba da ɗaukar sabon salo bayan da tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano ya ce yana da wasu ƙwayaye da zai fasa wa gwamnatin jihar Kano. Sai dai kuma jigo a siyasar Kwankwasiya Sunusi Sirajo Kwankwaso ya ce ba sa buƙatar Abdullahi Baffa Bichi cikin jam'iyyar, a don haka umma ta gaida Asha.
Ko ka riga fitowa kana faɗin ma wai bashi kake bi ka kashe kuɗinka, to da ka sai me? Wannan irin wannan baka fatan ma ka haɗa gwamnati da su, wanda su ne suka zo suke son sai sun raba gwamnatin, sai sun raba mai girma gwamna da jagoransa.
Madubi dai a wayi gari inda Kwankwaso ya yi gwamna shekara 8, ya yi minista, ya yi sanata, ya yi dan majalisar tarayya, ya yi waye, ya yi waye, jagora yake iya tsayarwa a zama gwamna, amma a ce local government ɗinsa babu hanyar da za ka bi. Wannan abun kunya ne. In magana kake ta jiha, ai ya tafi federal government, a yi ta mana.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. To za mu fara da labarin yadda ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya wato IPMAN ta ce farashin litar man fetur a gidajen mai zai zarta ₦1,000 nan da kwanaki masu zuwa. Ƙungiyar dai ta ce ƙarin ya zama dole sakamakon ƙarin farashin da hukumar fitan man fetur da sanya ido kan sayar da shi wato NMDPRA wanda ta yi a baya-bayan nan, da ya sanya da yawa daga cikin dillalan man ba su ji daɗin yadda ƙarin ya zo a wannan gaba ba. Wanda shekarun baya man fetur daga ƙasashen waje ake shigo da shi, yanzu kuma bayan matatar man fetur ta Dangote ta fara aiki sai aka daina shigo da man, kuma an ga yadda farashin sai sauka tare da wadatar dai a Najeriya. Ƙungiyar dillalan man ta ce a baya lokacin da ake shigo da man suna biyan gwamnatin tarayya harajin ₦10 a kowace lita da ake biyan hukumar ta NMDPRA. Bayan da aka daina shigo da mai daga waje, farashin litar mai ya sauka. Amma abin mamaki, a wannan gaba hukumar ta ce dole ne sai an ci gaba da biyan wancan kuɗin harajin cikin gida ga waccan hukuma, kuma ta sanya ₦10 akan kowace lita. Hakan ne ya sanya a yanzu ake sa ran fara siyar da mai sama da ₦1,000 idan aka kwatanta da a yanzu ana siyar da shi akan kowace lita ₦900 da motsi. Alhaji Salisu Tenten shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta arewacin Najeriya wato IPMAN. Cikin wata tattaunawa da yi da sashen Hausa na BBC ya bayyana wasu daga cikin dalilan da ya tilasta musu ƙarin wannan farashi.
Mu a namu tunanin abu guda ɗaya zuwa biyu ne suka kawo wannan ƙarin farashi. Shekaru da dama in banda ɗan watannin baya kaɗan, mai ɗin nan ana shigo da shi ne daga ƙasan waje. Amma Allah cikin ikonsa, sanadiyan shigowa da kuma tashin kamfanin Dangote Refinery, Maganan shigo da mai daga ƙasan waje sai kuma wannan ya kau ya ja. To lokacin da ake shigo da mai ɗin nan daga ƙasan waje, akwai tax, haraji da duk wanda ya shigo da mai da yake biyan ma'aikatan NMDPRA. Ita ce mai kula da hulɗan gidajen mai da sai da shi da kuma shigo da mai ɗin da kuma sai da shi. To akwai haraji da suke caza ₦10 per lita. To yanzu sanadiyan ba a shigo da wannan mai ɗin. To shine yanzu sai suka dawo da wannan ansan kuɗin haraji cewa ai yanzu ma man da ake tacewa da muke saya a matatan Dangote, to dole marketers ɗin da suka je suka biya bulk ɗin dole sai sun cire musu wannan ₦10 10 per lita. Daga satin da ya wuce ake ta wannan turka-turkan. A depot depot ana sayar mana da mai akan ₦913, 912. Wannan ƙarin ₦40 da ake tunani bai fa tsaya akan ₦40 ba. Kawai kururuwa ne dai kawai na mutanen mu 'yan kasuwa ake kai shi. Su cewa suka yi tunda kuɗin ruwan kuɗin kayan da suke saya akan ₦899, yanzu an zo an ƙara musu ₦10. To riban nasu margin ɗin, tunda idan sun saya akan ₦899, mu mun je sun sayar mana 913, 912. To sai suka ce to tunda uwar kuɗin ta ƙaru a can, kuɗin sayan kayan da farashin kuɗin sayan kayan da wannan harajin da aka sa musu na ₦10, su ma dama suna neman ƙofa ne yadda za su ƙara riban su. Shine sai suka ƙara riban. A masaniya na ₦20 suka ƙara. An kasa wancan ₦10 ta wannan hukuma, kaga ya zama ₦30. So bai kamata kayan ya wuce 943 ko 942 ba.
To kamar wannan ƙari ya shafi matatan man fetur na Najeriya kamar su Dangote da kuma NNPC?
Ba abin da ya shafi matatan Dangote. Ita matatan Dangote ɓangaren da take ɓangaren kasuwanci ne wanda yake is a free zone. Maganan wannan harajin da sauransu ba ruwanta da shi. Matatan man fetur na Dangote bata ƙara kuɗi ba har yanzu. A 935 za ka sa kuɗin loading expenses, sannan kuma za ka sa kuɗin dakon man fetur ɗin. Kuma shi kuɗin dakon yana kamawa ne da nisan gidan manka. Kamar ni na fito daga jihar Kaduna ne, so ina biyan ₦45 ne daga Lagos zuwa Kaduna. So in ka ɗauko wannan ₦45 ka haɗa, kaga zai tashi maka akan 980. Kaga kai kuma ko ɗan ₦40 ne kai ma ai za ka sa. A yanzu halin da ake ciki, yanda abubuwan nan suke tafiya, especially mu da muke arewacin Najeriya, daga ₦1,000 da ₦40 zuwa 1,000 da ₦50 haka zaka ga ya dawo.
Alhaji Salisu Tenten kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na arewacin Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan da siyasar shekarar 2027 ke ci gaba da tunkarowa, kuma kamar yadda aka sani dai jam'iyyun hamayya na fuskantar rikicin cikin gida wanda ba lallai ya ba su ƙarfin gwiwar tunkarar APC a kakar zaɓe mai zuwa ba. Ko da a baya da aka ce an fara zama don neman sahalewar wasu jigajigan 'yan siyasar a wannan ƙasa su dunkule waje guda don yakar APC, abin ya ci tura. Ganin yadda ɓangarori da dama na da buƙatar da ba lallai a samu damar hawa dandamali guda ba. Ko da ajiya an ji yadda tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP cikin wata wasiƙa da ya aike wa jam'iyyar kuma ta bulla a kafafen yada labarai. Ya ce wannan mataki na ƙashin kai ne kuma ya zo masa cikin rashin sauƙi, amma dai yana so ya mayar da hankali kan wani sabon babi na rayuwarsa wanda ya yi daidai da manufarsa ta bunƙasa al'umma ta hanyar ƙarfafa matasa.
Siyasa ba ana yin ta don ra'ayin mutum guda ba, ana yin ta don sha'awar mutane da abin zai cece su. Saboda kaga yadda inda na hito, yankin hito arewa, yadda take yanzu ina ganin a ƙasa take, babu tsari, babu shirin komai. So mun yi ƙungiya ta haɗin kan mutanen arewa da musulmi da kiristoci da matasa yara. Kaga yanzu duk abin da ake ana marginalizing ɗin yara, kuma duk abin da yaran nan ko abin da kowa yara na iya yi, ko kashi da muka samu ko 60 ma, in lokaci ya yi duk wanda muke son mu zaɓa, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko sanata, ko wani fati ya sai mu ci gaban su zaɓe shi akan aƙida. Musamman duk wanda zai zo shugaban ƙasa zai zo takara bai da wata blueprint da shirya. So mu wannan ƙungiya tamu muna da blueprint da duk wanda ke son mu goya mai baya ya diba ga in ta bai da nisan ba shi goyon baya.
Kamar yanzu za a iya cewa wannan yunkuri ba a tunanin watakila daga baya kuma ku zo ku kanku ku rikide ya koma zuwa jam'iyya?
Ai mun gaya ba kowa Wannan ƙungiya ce kamar pressure group. Ba mu da niyyar komawa jam'iyya, ba mu da komawa ko mu haɗa kai ko mu shiga wata jam'iyya. Wannan ƙungiya independent body ce, ba ta da kuma shiga siyasa kowa ko ta koma siyasa. Ina tabbatar maka da haka a matsayin da na shugaba na wannan tafiyar aka haka muka aji.
Amma Excellency, ba za a iya cewa kamar wani laifi ne aka maka ba a jam'iyyar PDP, tunda za ka iya gudanar da waɗannan ƙungiya ko da kana cikin wata jam'iyya?
Ba ai trust ake so. Duk wanda faɗa mutane ɗaya APC ba zai amince min, ɗan APGA ba zai amince min, in da matsayin na PDP za a ce wani kawai aji ko na wa party aiki. Ni kuma na son tsakani da Allah, Allah shi ya sani, mu ga mun haɗa kawunan mu, mu ceci kanmu. Dan yanzu in kan lura arewa da wuya ga wani gwamnan ya taso wanda ake saurara ma, ko wanda dattijo ya taso wanda ake saurara ma. So waɗannan abubuwan da ya dabaibaye mu, kowa gwani ne, kowa ya iya. Shi ne muke son mu gwada mutane baya da za a yi kai ba tare da samarin mu ba.
Sai dai waɗannan jawabai na Attahiru Dalhatu Bafarawa na zuwa ne lokacin da jam'iyyar PDP a matsayinta na babbar jam'iyyar adawa a wannan ƙasa, ana ganin rikicin cikin gida ya yi mata tarnaƙi ta yadda ba ta iya sauke nauyin da ke kanta na sanya ido kan lamuran gwamnati mai ci ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC. Sai dai batun ficewar Bafarawa daga PDP ya ɓulla ne kwana ɗaya bayan da wata kotu a Sokoto ta yi watsi da ƙarar da ya shigar yana ƙalubalantar zaɓen shugabannin jam'iyyar a ƙananan hukumomin jihar, inda cikin ƙarar ya yi zargin cewa ba a yi wa ɓangaren da yake yi masa biyayya adalci ba. Wannan zarge-zarge dai ta sanya jam'iyyar PDP ta ce ficewar wasu daga jam'iyyar ba zai raunata duk wani yunƙuri da take yi don tabbatar da nasararta a nan gaba ba. Inda Honorable Yusuf Dingyadi, mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar na ƙasa, ya ce akwai yunkurin da suke yi wajen ganin an samu maslaha ga tsarin jam'iyyar PDP.
A dole za a ɗan samu rauni kuma za a ga abin bai yi daɗi ba. Don haka gaskiya ita jam'iyyar PDP babu inda take nuna jin daɗi a koyaushe aka samu ragi. Don haka wannan ficewar ta mai girma garkuwar Sokoto ba abin murna bane, ba abin jin daɗi bane, amma kuma ra'ayin shi ne, kuma amincewar shi ne, kuma yardar shi ne, kuma cikin takardar da rubuta ita uwar jam'iyya ta ƙasa ya bayyana hujjojinsa. Kuma jam'iyyar PDP ba wani matakin da za ta ɗauka da ya wuce ta yi haƙuri da wannan, domin shi ne mafi ala tun da haƙƙi ne da tsarin mulki ya bashi. Domin kusan tun lokacin da muka samu irin 'yan matsalolin da ake ta fuskanta akan ire-iren 'yan ƙorafe-ƙorafen da ake a wasu jihohi, ita uwar jam'iyya ta kafa kwamiti na musamman akan maganar sasantawa da kuma tuntuɓa. Kuma waɗannan kwamitocin sun ƙara aikinsu a wasu wurare, wasu wurare ba su ƙare ba. In akwai wani abu, to har yanzu ita uwar jam'iyyar ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin mai girma Ambassador Iliya Damagum ba ta san da wannan ba. Tun maganar shari'a ta kotu kamar mace mai ciki ce, yana iya yiwa a warware, ko kuma wanda ake ganin bai samu nasara a mataki na farko ba ya iya samu a gaba. Amma ba da tunanin matakin hukuncin kotu ya zama dalili, domin hukuncin kotu an yi shi ran Litinin, kuma ya rubuta takardar ajewa ranar Litinin. So kaga kenan daman akwai wannan tunani a zuciyarsa, domin mu bar shi da bayanin da ya yi a cikin takardar cewar yana da wasu abubuwan da ya zo ya sa gaba, wanda idan yana da jam'iyya ko yana ra'ayin jam'iyya, waɗannan abubuwan ba za a cimma nasara gare su. A cikin takardar shi babu inda ya rubuta an saba mashi ko akwai wani saɓani ko an cutar da shi ko akwai wani abin da aka yi wanda bai ji daɗi ba. Don haka mataki ne ya ɗauka na kanshi na ra'ayin shi. Don haka mu bar wannan hurumin, duk wani abin da zai biyo baya daga baya in ta bulla ka gama ji. Amma mu a PDP headquarter a nan Abuja babu wani abin saɓani, domin ai taron ƙarshe da aka yi na NEC ya zo, taron ƙarshe da aka yi na kwamitin dattawa ya zo. Ko wanda bai kai girman shi ba, ko wanda bai matsayin shi ba, ko mai kankantar mutum, ai ba ma buƙatar ya bar gida.
Honorable Yusuf Dingyadi kenan, mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa kan yaɗa labarai. Sai dai kuma haɗin kan 'yan siyasar wannan ƙasa, musamman a nan Kano, na daga cikin abin da ke mayar da jihar baya ta ɓangarori da dama, domin a yanzu wasu daga cikin jihohin wannan ƙasa sun yi wa jihar Kano nisa. Wasu na ganin idan aka samu haɗin kai tsakanin 'yan siyasar, musamman tsoffin gwamnoni da suka haɗar da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, za a samu ci gaba mai ɗorewa. Alhaji Gidado Ahmad Satatima na daga cikin masu hangen ya kamata a samu sabon tsarin da jihar Kano za ta amfana.
In ka duba wannan abubuwan da ake yi na rashin haɗin kai, shi ya ba da ƙofar lalacewar dimokuraɗiyya a Kano. Yau da muna da mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa, amma yau an wayi gari ministan ma guda ɗaya ake datsa mana biyu a gutsura mana. Ko Jigawa da muka yaye ta daga jihar Kano, yau Jigawa in ka duba manyan ministoci ne da ita guda biyu, amma mu sai a gutsura mana saboda rashin zaman lafiya. Yau a siyasa ya koma idan ni magoyin bayan Kwankwaso ne, duk lalacewa ta ni ne ɗan takara, sai Kwankwaso ya ce a bani takara. Haka idan ni magoyin bayan Ganduje ne, duk lalacewa ta in takara ta zo sai a ce ni ne ɗan takara. Bayan mafi rinjaye shugabannin nan sun kasa riƙe amana. In ka tafi local government, da na tafi Rogon ɗaurin aure, wallahi abun kunya, Malam Aliyu, da na shiga ita kanta Madobin ba ta da hanya. Madobi dai a wayi gari inda Kwankwaso ya gwamna shekara 8, ya yi minista, ya yi sanata, ya yi ɗan majalisar tarayya, ya yi waye, ya yi waye, jagora yake iya tsayarwa a zama gwamna, amma a ce local government ɗinsa babu hanyar da za ka bi. Wannan abun kunya ne. In magana kake ta jiha, ai ya tafi federal government a yi ta mana.
Amma menene ya kawo rashin haɗin kai a tsakanin su gwamnonin da har kake ganin cewa shi ya kawo rashin ci gaban jihar Kano?
Son zuciya, saboda su riƙa juya jihar Kano, komai su tatse, su saka yaransu sai abin da suke so. Idan irin su Murtala za su fito su riƙa irin wannan, zai taimaka, zai zama mutane masu mutunci da kima da amana su riƙa samun
Amma waɗancan kalamai na Murtala Sule Garo ba yana nufin kamar za a iya samun haɗin kan 'yan siyasar, tunda har ya fara kira-kira su zo su haɗe?
To ai kaga abin da ya nuna, ya ce ga a Zamfara an zo taro, duk wanda ya taɓa yin gwamna, jama'iyu daban-daban, amma saboda ci gaban jiha an zo. Amma Kano fa, ko ɗaurin aure wani baya zuwa na wani, saboda son zuciya irin tamu da shugabanni da muke musu tafi.
Menene mafita?
Mafita shine a haɗa kai. In aka haɗa kai za mu yi maganin irin wannan. Hatta butulci da ake na siyasa, mutum a koro shi daga waccan jama'iyyar, an koro Kawu da misali daga APC, ya zo NNPP, NNPP ta bashi mafaka, ya juya kuma ya ɗauki duwatsu yana jifan NNPP, yana so ya koma APC. Shugabannin ne suka ba da dama. Inda adalci da sanin ya kamata, kai in an ce ka yi wannan ma fa za ka yi ba, ka san akwai girma da arziki.
Alhaji Gidado Ahmad Satatima kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC. To mu leƙa jam'iyyar PDP a matakin jihar Kano, inda ake ci gaba da tataɓurza bayan rikicin siyasar jam'iyyar ke ƙara ɗaukar sabon salo. An san dai yadda a baya wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP ba su amince da zaɓen da aka yi na shugabannin jam'iyyar a matakai daban-daban a jihar Kano ba. Wanda ta kai wannan rikici na neman ɓulla cikin ƙungiyar 'yan takarkarin majalisun tarayya na zaɓen shekarar 2023 da ake neman raba tafiyar biyu. Sai dai kuma a wannan rana ƙungiyar ta yi zama na musamman tare da amincewa da kuma jaddada goyon bayanta ga shugaba mai ci, Honorable Muzakkir Rabi Garko. Kamar yadda wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takarar majalisar jiha a yankin ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam, wato dai Honorable Abu Zarrin Hassan Ɗan Hassan, ke waɗannan kalamai.
Cewa yau mun zauna mun tattauna, mun kuma amincewa junanmu cewa mun ƙara jaddada goyon bayanmu ga shugabancin forum da muke da shi, cewa Honorable Muzakkir Rabi da ya wakilci Garko a takarar da muka yi, mun tabbatar da shi a matsayin shugabanmu na wannan forum.
Akwai wani abu ne da yake neman faruwa da kuka zo kuka ƙara zama kuka ƙara tabbatar da halastan shugabancin da yake yi?
Eh to, ka san halin da jam'iyyar tamu take ciki a jihar Kano ko ma da ƙasa baki ɗaya, cewa an samu rabe-raben kawuna musamman a zaɓuka da suka gudana na jam'iyya, cewa jam'iyyar ta rabe biyu. To mu a matsayin mu na forum muna so mu zaman kanmu ne, ba mu amince da warewa wasu daga cikin mu na su kafa wani shugabanci ba. Kuma in ma za a kafa wani shugabanci, kamata ya a ce an yi da yawun forum ga baki ɗaya.
Yanzu akwai yunƙurin da ake yi ne na kafa wani shugabancin ba wanda kuke da shi a yanzu ba?
Gaskiya ne, wasu tsirari daga cikin mu sun zauna sun fitar da wani shugabanci ba da yawun duka members na forum ba. Wannan ne yasa muka ga ya zama dole gare mu mu fito mu kira zama wanda ya shafi kowa da kowa. Kuma a wannan zama gaskiya an gayyaci kowa, kuma alhamdulillah mun samu quorum, shine majority daga cikin mu sun zo, kuma bakin mu ya zo ɗaya cewa mu muna nan akan shugabancin da muka sani na shi Honorable Muzakir Garko, Honorable Libasatu Tumfafi take masa sakatare, da kuma PRO din mu Honorable Dalata Awilo. Domin jam'iyyar PDP yanzu adawa muke, kuma mu ne ma kusan jam'iyya ta uku a yanda alƙalima suka nuna a zaɓukan da ya wuce. To wannan ya kamata ya zama izina gare mu cewa mu samu haɗin kai, shine mu haɗa kanmu wuri guda domin mu tunkari ƙalubalen da yake gaban mu. Kuma dukkanin members ɗin nan kowa ya tsaya akan wannan, don haka yanzu rabuwar kawuna a junanmu ba zai haifar da kuma. Don Haka ina kira da 'yan uwana tsirarin ma da suka tafi suka shugabanci da mu kalli kalubalen da yake gaban mu, mu tsaya mu tabbatar da haɗin kan junanmu. Tunda mun yi shugabanci, mun yi takarkari, ba mu taɓa samun wata matsala ba har zuwa yanzu a shi matakin forum. To bai kamata rabuwar jam'iyya ta sa kuma mu raba kawunan mu. Kamata mu forum a ce mu ne muka zama kamar allura ta da zare na ɗinke matsalolin ma da suke jam'iyyar PDP.
Honorable Abu Zarrin Hassan ɗan Hassan kenan daga jam'iyyar PDP jihar Kano. To kamar da kuka ji a shirinmu da ya gabata dai, sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kuɓutar da wasu matasa ɗalibai da aka kama a Abuja kan hanyar su ta zuwa jihar Naija. Ɗaliban da suka tasamma 59, sanatan ya kuɓutar da su ne bayan da hukumomi suka zarge su a matsayin gungun mutanen da ke neman kawo saɓani. Honorable Hussaini Yakubu Kula, tsohon kansila na ɗaɗɗe ne a mazaɓar Kulan, ya ce dole ne su yi wa Sanata Kawu godiya.
Muna godiya ga sanata, muna roƙon Allah, Ubangiji Allah cira shi duk matakin da yake so ya taka a Najeriya da duniya, Ubangiji Allah cira shi, Allah ya kai shi. Ko mu mutanen mazaɓar Gyaɗiya, wallahi tallahi muna nan tare da Kawu, duk tsiya duk arziki muna nan tare da Kawu, ba gudu ba ja da ba. Mun yi alƙawari tsakaninmu da Allah, ko ina duk ahalin da Kawu ke muna tare da shi, kuma mazan mu da matan mu. Alhamdulillah, mun gode.
Honorable Hussaini Yakubu Kula kenan, tsohon kansila na ɗaɗɗe a mazaɓar Kula da ke yankin Kano ta Kudu. Idan muka leƙa yankin ƙaramar hukumar Tarauni, mun karɓi bakuncin Isiyaku Yusuf Obasi, yana mai bayyana irin nagarta ta Honorable Hafiz Ibrahim Kawu da ya ce a yanzu al'ummar yankin na mararin irin ayyukan da ya yi tun a baya. A don haka ma suke ganin babu wanda ya kamata a sanya a gaba a wannan yanki sama da shi.
Hakikanin gaskiya, kowa ya ga ranar Hafiz Ibrahim Kawu a ƙaramar hukumar Tarauni, domin yanzu ba shi bane wakili, amma har yanzu shi ke abin da wakilin ya kamata yi, Hafiz ne yake yi.
Ana cewa ma an riga an shafe Hafizu Kawu na Taraunin ba.
A ina magana ake? Alhaji Hafizu Kawu Fatinka mai zama dan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni ke sama wa matasan ƙaramar hukumar Tarauni aiki. Hafizu Kawu ya zama ɗan majalisar tarayya a Tarauni, ya ayyuka, ya sama matasa aiki. Yanzu Hafizu Kawu baya kan kujera. A satin da ya gabata Hafizu Kawu mutum ɗaya ɗaya mutum 13 ya ba wa aiki yan ƙaramar hukumar Tarauni, kama daga ma'aikatan gwamnatin tarayya zuwa kamfanonuwa a ƙasar nan, manya-manyan ayyuka.
Amma ana ta cewa shelan ma Hafizun ake ta yi saboda wai ya kwanta dama irin ta siyasa, shiru ake.
Yo, a ina? Ai shi yake magana yanzu. A satin da ya gabata a gina Hafiz Ibrahim Kawu, yanzu haka akwai masallaci a mazaɓar taron masallacin Juma'a, Hafiz Kawu ya samu mai sola, yanzu ba sa matsalar wuta a wannan masallaci.
Al'ummar yankin ne suka ce maka haka ko ya?
Ni na gani, kuma al'umma yankin gaje kai interview da su za su faɗa maka wannan magana. Sannan kuma again, Hafiz Ibrahim Kawu, idan ka zo mazaɓata ta Babban Giji, a yanzu haka wakilin da aka zaɓa duka sun kasa, amma Hafiz Kawu mun kai mai korafi akwai makarantar Islamiyya, dama shi masallaci aka nema a ɗora domin a Islamiyya, wannan makaranta ya zo ya kammala ta a cikin wata 2.
Ko ina ayyukan da ɗan majalisa yake ta yi a yanzu?
A sai dai in tambaye ka, ai ba wani aiki a ƙaramar hukumar da ake yi har yanzu, Hafizan dai shine yake yin aikin. Don haka muke kira da fata a ƙaramar hukumar Tarauni, in Allah ya so ya da 2027 za mu dawo da Hafiz Ibrahim Kawu ya wakilce mu a majalisar dokokin ƙasar Najeriya.
Amma ba mutanen Taraunin ne suka ajiye shi a ƙasa ba, suka ɗauko wani suke cewa sabo fil, ko yanzu ƙaramar hukumar Tarauni ta ɗaura.
To ai yanzu gashi suna kuka, suna da nasanin wani abu. Sannan in ja hankalin ɗan kama kariyar siyasa da ya zo ke ta wani burga da kuɗi da wani abu kwa ɗaya. Tarauni wayayyu ne, Tarauni mun san me muke magana, muke ta mutumin da ya gina al'umma, yake taimakon 'yan uwanmu da iyayenmu da al'ummarmu.
Waye ɗan burga siyasa kenan?
Wani mutum ne na nan ɗan rawar kafa a ƙaramar hukumar Tarauni, ya zo na nema mutumin da 2023, mutumin nan da ya zo aka yi takara, mutumin nan bai samu nasara, mai ya gode wa Allah sai ya tsallaka ya tafi ƙungiya, ya je ya ji wuta, sannan daga baya ya dawo.
Matashi Isiyaku Yusuf Obasi kenan daga imanin siyasar jam'iyyar APC yankin karamar hukumar Tarauni. Za mu karkare shirin da wasu kalamai da Sunusi Sirajo Kwankwaso ya yi na mai da martani ga tsohon sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi da ya ce ficewarsa daga tsarin jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya shine zai fi musu daɗi, a don haka ma Umma ta gaida Asha.
Duk wanda ga ya an ce koma can ko an sauke ka, ai ba a yi ne da niyyar a wulaƙanta ka ba. Yanda wa'incan suka yi haƙuri suka karɓa, shikenan. Ɗaya ne ba za ka so dawowarsa ba, saboda shi dama ya zo wa da gwamnati raini, kullum baya faɗa abu mai daɗi akan gwamna, kullum baya faɗa abu, duk aikin da gwamna ma isa gani yake yi gazawa ce ta sa aka sa shi. Ya faɗa ba ɓoye ba, a bayyane yake gaya mutane an capacitated gwamna. Ai wulaƙanci ne mutum ya ɗauke ka sakataren gwamnati ka riga cewa wai bai cancanci ya zama gwamna ba, ko ka riga fitowa kana faɗin ma wai ba shi kake bi ka kashe kuɗinka. To da ka sai me? Wannan irin wannan baka fatan ma ka haɗa gwamnati da su, wanda su ne suka zo suke son sai sun raba gwamnatin, sai sun raba mai girma gwamna da jagoransa ta ƙarfin tsiya.
Su ne masu sansa. Duk wanda suka yi wahala ba sa sansa, sai su ne suke sansa, kuma a waje ɗaya su ƙare mai zagi. Wannan shine abin takaici, irin wayannan ba za ka so su dawo harkar ka ba. Ba wai farau ba ne, ba daga kan mai girma gwamna ya fara ba. Duk inda ya je zauna yana da wannan tarihi, duk wanda ya zauna da shi sai ka ji wannan tarihi. Yanzu ma na ji yana faɗe wai zai saki, zai fasa kwaya-kwaye masu ɗoyi don bid'a ta cewa zai fasa kwai, zai feɗe biri hawobi. Muke cewa wanda ya fasa Allah ya tona nasa asirin. To shi ma ga fili nan ga shi ba a da kwan nasa da ba shi ne maganan ma kwai. Ina ne shagonsa? Me ya taba sayarwa? Ina ne kasuwarsa? Ko ya tara? Duk wannan abubuwa baki ne, ya san abin da zai faɗa amma bai san abin da za a faɗo ba. Amma shauran mutane wa'annan duk wanda ka rabu da shi zaka ji ba daɗi. Muna takaicin ko muna nan muna neman yadda za a yi su dawo.
Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kenan, mashawarci ga gwamna Abba kan harkokin siyasa, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.